Wani kiran gaggawa ne da yanzu ake wa Janar Abdurrahman Tchiani akan ya kawo ɗauki a ƙasar Libya na kuma matasa waɗanda suke 'yan Nijar a yanzu waɗanda suke zaune a Libya. To akwai wani babba wanda ya yi magana a kai na yadda ake ta yin magana akan ambassador da ke Libya baya aiki. To yanzu shi ya fito yana so ya wayar wa da mutane kai akan waɗanda ake ta kamawa yanzu a Libya. Yanzu a inda yake nunawa, Ambassador Said Ƙato yana iyaka ƙoƙarinsa, yana iyaka ƙoƙarinsa. A yanzu abubuwan da ake ta faɗa a social media, ambassador da ke Nijar baya aiki, a cewarsa ya ce yana iyaka ƙoƙarinsa. Ya ce bai kamata a dinga yanke musu hukunci ba saboda ba a san yaya suke gudanar da ayyukansu ba da kuma sauransu. Ya kamata a zauna da hukumomin, a zauna da ambassadors ɗin, a ji ta bakinsu, ba a yi ta yaɗa propaganda ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayinku akan wannan labari? Ku yi mana comment a ƙasa mu ji ra'ayoyinku akan wannan labari. A'a, ya kamata a zauna da ambasadodin a ji menene a bakinsu, ko kuma a'a, ambasadodin ne ba sa yin aiki a yadda ya kamata.